Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Tubabbiya na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk sanda muka ɗora sabon littafi. Wanda ya mutu shi ya mutu. Washegari an yi sadakar bakwai, yayin da kowa ya watse sai iya 'yan gidan. Abdallah, Usman, Sagir tare da Baba su ne ke haɗa kan dukiyar marayu kaf. Ana tattara komai saboda tarin dukiyar Daddy sai dai alƙali da kansa ya raba. Ta fi ƙarfin rabon 'yan fake-fake. Ga yara jingim a kanta. Hafsatu matar Baba ta faɗa wajen malamanta. Ganinta Abdallah ne akan komai na dukiyar, bata san shirme take ba. Saboda gulmar da 'yan gidan ke yi akan gado ya sa Baba ya ce a fitarwa kowa haƙƙinsa da wuri a huta. Tunda Allah ya sa Daddy ba a bin sa bashi. Su Ramatu da suka haɗe kansu sun ga abin ya wuce tunaninsu, ba za su samu damar cutar ba. Sai suka yi faɗa, kowacce ta ce daga ita sai yaranta. Mama da su Khadija sai kallon ikon Allah suke, suna mamaki, gaba ɗaya ba wadatar zuci. Son duniya ya rufe wa iyalan Daddy ido. Humaira ta ga shiru har yanzu su Khadija ba su dawo ba. Suna family house har an kwashe 2 weeks. Abdallah bai ce ta koma ba, ita ma Khadija bata nemi ta koma ba saboda ko ganinsa ba ta yi, kullum suna fita kan harkar gado. Yau da safe Khadija ta shiga ɓangaren Mami za ta gaida ta. Ko amsa Mami ba ta yi ba, sai ma cewa ta yi, "Ke don uwarki tashi ki bar min part, bana son gaisuwar, ko dole ne? Shegu tubabbun banza, agololi, wallahi sai kun bar mana gida tunda ba na ubanku ba ne. Ai za a raba gado wallahi, sai dai uwarki su san inda za su koma. Gida na magada ne, wanda ya baku damar zama a gidan ya mutu. Sai mu ga inda za ku zauna." Afra ta amshe da shegu matsafa. Mun fi ƙarfinku wallahi, abin da kuka yi wa Abdallah yake kula ki mu ba ku isa ba. Khadija ta zaro ido tare da furta Allah baka haƙuri, ta miƙe ta bar musu part ɗin. Kamar za ta yi kuka, a hanya ta ci karo da Abdallah, ranta a ɓace ta wuce bata ko kalle shi ba. Da sauri ya riƙo hannunta tare da jawo ta gabansa, kanta a ƙasa ta ƙi ko kallonsa. Yatsansa ya sa tare da ɗago haɓarta. Ta kalle shi idonta cike tab da hawaye. "Lafiya?" ya furta. Dama kaɗan take jira, sai ta fashe da kuka tare da faɗawa jikinsa. Tsigar jikinsa ce ta tashi yar. Da ƙyar ya ce, "Me aka yi miki? Mami ce?" Kai ta ɗaga masa tana shashsheƙa ta ce, "Zagi na yana yi. Wai na miki asiri kana so na, yaushe ka ce kana so na don Allah?" Abdallah ya ɗan yi murmushi kaɗan ya ce, "Ban ce ba kam." Khadija ta ce, "To, ka faɗa mata please ba ka so na." Harara ya mata kaɗan ya goge mata hawayen. Sannan ya ce, "Je ki shirya direba ya maida ki gida, kin ga kin huta da Mami ko?" Murmushi ta yi ta ce, "To, yaushe kai za ka dawo?" "Anjima da dare." "Ok," ta ce da murna ta wuce da gudu. Khadija tana shiryawa ta yi wa su Mama sallama sai gida. Humaira tana ganin ta ta ce, "Alhamdulillah." Sai da ta bari Khadija ta gama gyara part ɗinta neat ta shiga wanka, sannan ta lallaɓa tare da barbaɗa maganinta ƙasan filonta ta fito tana murna. Khadija ta shirya abinci ta ci ta ƙoshi, tana jiran ta ga dawowar Abdallah amma shiru. A falo bacci ya kwashe ta har gari ya waye, ko bedroom bata shiga ba. Hakan bai wa Humaira daɗi ba, amma haka ta kuma lallaɓawa. Bayan Khadija ta gyara bed ta barbaɗa mata again lokacin tana kicin. Hafsatu ta karɓo ita ma nata maganin na bokanta, su ma sauran matayen sun zage wurin neman mafita. Mami muguntarta kawai take haɗa a kan Baba dole ya kwashe iyalansa ya bar musu gidansu na gado. Yau da safe aka tara kowa, alƙali ya raba gado babu zalunci, yanda ya rabo kowa ya gamsu, tare da shaidu 'yan uwan Daddy da lauyoyi tare da 'yan uwan matayensu. An fitar da komai, duk haɗamar mutum dole ya haƙura da yanda aka raba saboda ba zalunci. Mami ce kaɗai take jan tsaki, ita wai an cuce ta, tana habaici. Baba dama ya gama shirinsa zai bar musu gidansu ya koma nasa wanda Daddy ya bashi na Kaduna, kusa da family house nasu, unguwa ɗaya suke.
Mami da sauran mata suka dinga baƙin cikin cewar ai Baba zalunci yayi, a cikin gadon su ya sata. Mama ta ji daɗin barin gidan, za su huta da jarabar gidan. Hafsatu kuwa ta fi so a zauna a yi ta kwasar bala'i. Abdallah kuka yayi sosai da wasu samarin ganin mutuwa mai tonon silili. Baba ya bar gidansu da iyalansa. Baba motocinsa biyu masu kyau, Abdallah ya ƙara masa guda dalleliyar gaske ba tare da kowa ya sani ba. Kowa dukiyarsa an damƙa masa, yara da mata kuma an ba wa yayyinsu manya. Wasu kuma iyayensu sun karɓa. Mami kaf ta tattara na Abdallah da na sauran yaranta ta karɓa, wai ita za ta ajiye musu. Kowa ya yi mamaki duk girman Abdallah, wanda ko dukiyar Daddy ma shi ke juya ta kaf, amma wai za ta ajiye masa, wanda Daddy ya ba wa Baba a ba wa Abdallah. Kawai Baba ɓoye su yayi bai ba wa Abdallah ba, yana tunanin sai nan gaba idan sun samu nutsuwa. Bayan komai ya lafa, yara duk wasu sun fara baragaza da kuɗaɗensu. Hafsatu takanas ta tafi gidan Abdallah wai ziyara ta je wa Humaira. Humaira ta yi mata wulaƙanci ta shige ɗaki, dama Hafsatu abin da take so kenan ta samu. Ta lallaɓa sama part ɗin Abdallah ta saci rigarsa jallabiya da takalminsa ta fito da gudu gida. Ranar kuma Abdallah ya dawo gidan shi ma. Khadija har an kwashe ta kwana 5 da dawowarta. Tuni ta kwanta kan maganin da Humaira ta barbaɗa mata. Ganin bata bar gidan ba, Humaira ta fara takaici tana zagin malamin ita kaɗai. Abdallah yana wanka a part ɗinsa, Allah Allah yake ya gama ya zo ya ci abincin Khadijansa mai daɗi. Bai sani ba Khadija yau tun safe da ta yi wanka ta shirya cikin Arabian gown ta yi kyau, ta haɗa kayanta a ƙatuwar akwati, tana jin kamar ana hura mata wuta a gidan. A gigice ta sulale da akwatinta ta bar gidan gaba ɗaya. Kuma ba ta iya tuna kowa nata in banda Abdallah, sunansa kaɗai take iya tunawa. Kawai ta manta kowa da komai. Ta manta wacece ita, har sunanta bata sani ba. Bayan Abdallah ya gama wanka kamar sabon ango ya fito yana murna. Ya nufi part ɗin Khadija duban duniya ba ta nan. Ba inda bai duba ba na gidan ba ta nan. A gigice ya duba part ɗinsa ya faɗa ɗakin Humaira, ta juyo a tsorace ya ce, "Ina Khadija?" Humaira ta ce, "Ina ruwana, zan ɓoye ta ne? Ni na auro ta?" Tsaki ya ja ya fita gurin masu gadi, suka ce ai Hajiya ƙarama ta daɗe da barin gida tun safe. Mota ya shiga kawai yana kallon hanya ya tafi family house gidan Baba. Har gidan friend nasa ko ina ya duba ba Khadija, ba labarinta. Mami ma cewa ta yi ta tafi karuwancinta. Gida ya dawo idonsa jajir yana hawaye, ya wuce ɗakin Humaira da ke waya da Zuli suna sheƙa dariyar murna har da ihu. Yana shiga shi yana zargin Humaira domin Khadijansa ba ta nisa da gidan ba tare da ya sani ba. Wuyan Humaira ya shaƙa yana, "Ina Khadija? Wallahi duk inda take ki fito min da ita kafin na kashe ki." Humaira tana kakarin mutuwa ta ce, "Wallahi ban san inda take ba, ban sani ba." Waya ya fuske ya fara tafkawa Humaira yana tsula mata. Kuka da ihu take yi amma ta ƙi faɗan gaskiya. Mari sai da ya mata ya fi 10, fuskarta tuni ta kumbura tuntum. Amma Humaira ta ƙi faɗan gaskiya, dukanta yake yi ya san wallahi da sa hannunta, har sai da ya farfasa mata ko'ina na jikinta. Masu gadi da 'yan aiki suka shigo agaji, ya ce, "Wallahi duk wanda ya tako ɗakin nan na kore shi daga aiki." Ba shiri suka juya suka yi tafiyarsu. Dama Humaira ta addabe su, ba ta da mutunci, ganin ba za ta faɗa masa ba kawai sai ya ɗauko takarda da biro ya ce, "Me kika yi wa Khadija?" Ya furta da kakkausan murya. Humaira ta ce, "Ban sani ba." Ya rubuta mata, "Na sake ki saki ɗaya." Ya cilla mata takardar ya ce, "Kafin 5 minutes ki tattara ki bar mini gidana." Fuhu ya fita a mota ya fara neman Khadija lungu da saƙo. Mama da Baba ma sun bazama. Haka su Dr. Hussein, amma ba a ganta ba. Tuni har an ba da sanarwa gidan rediyo da TV da gaggawa, amma ba labarin Khadija. Humaira kuwa Mami ta kira a waya tana zindima kuka, sai ga Mami da Afra a gidan. Ta ga har da takardar saki, ran Mami ya ɓaci ta ce, "Alhamdulillah, tunda saki ɗaya ya miki baki saku ba. Wallahi zai zo ya same ni, tashi mu je asibiti ki koma gabana da zama. Wallahi dole sai ya zauna da ke, mu je." Humaira tana murna ta lallaɓa suka tafi asibiti, aka yi treating nata suka dawo family house. Ana gulma, labari ya watsu tuni a ko'ina. Hafsatu sai murna take Ta ga Mama da su Mary na kuka, sun rasa inda za su saka kansu. Su Madam Ngozi duk an tambaye su ba su ga Khadija ba. Abu kamar wasa har an kwashe 3 days. Abdallah ya yi kukan fili da na zuci kamar zai mutu da baƙin ciki, addu'a yake ba dare ba rana. Haka su Mama da Baba ma ba sa bacci. Mami ta neme shi amma ya san akan Humaira ne, sai ya ƙi zuwa. Hafsatu tana dawowa daga ƙauyensu ta samu da dare ta wuce can bayan gari gidan tururuwa, ta haƙa wani rami ta binne layoyi, sannan ta saki wata farar kaza a kan gidan tururuwar. Ta yi fuffuka ta faɗa daji da gudu. Sai da ta gama ta dawo gida ta ce daga gidan ƙawarta take. Kwana 3 tsakani Abdallah ma ya fito kenan zai tafi ofis tare da neman Khadija, sai ya ji kansa ya sara, tunaninsa ya kauce. Kawai sai ya ajiye key ɗin motar a ƙasa, ya taka zuwa bedroom ya haɗo kayansa a akwati, shi ma ya fice. A ƙafa ya fita daga gidan. Mai gadi sun yi tunanin lafiya, wani abun zai dubo, domin bai yi zaton Abdallah ba lafiya yake ba, ganin kullum a firgice yake tun ɓacewar matarsa. Tunda Abdallah ya fita bai bi hanyar titi ba, sai dai ya ta bin lungu da saƙo yana garari. Har ya tsinci kansa a tasha, masu saka mutum a mota suka fara murna fasinja ya samu, suka karɓi akwatinsa suna, "Alhaji, Maiduguri za ka je? Drop kake so?" Abdallah ya yi shiru, suka ce, "Maiduguri za ka je ko Lagos?" Abdallah ya ce, "Maiduguri." Ai kuwa suka ce, "Drop kake so?" Kawai ya ce a'a. Sai suka sa shi a wata ƙatuwar bus a gidan gaba. Can anjima kafin mota ta tashi sai ga Khadija da gudu ta shigo tashar da akwatinta futu-futu da ita. Tana zuwa suka tambaye ta, "Maiduguri Hajiya?" Ta ce i. Ita ma aka sa kayansa a boot suka sa ta a gaban mota ita da Abdallah, babu wanda ya gane ɗan uwansa. Kamar baƙi. Khadija ta muskuta sosai tare da ture Abdallah da mazaunanta ta ce, "Malam, ka matsa ka tare wuri," tana hararsa. Abdallah tsaki ya ja ya matsa kaɗan, duk ya faffake wajen, ya saba da harkar manya. Kallonsa Khadija ta yi ta ce, "Kai bawan Allah, kana kama da wani." Bai kalle ta ba ya ce, "Wa?" Khadija ta ce, "Wani ne, na manta sunansa, ni dai kai ma Maiduguri za ka je?" Abdallah ya ce, "Haka suka ce masu motar." Khadija ta yi dariya ta ce, "Allah irin nawa sun ce wai Maiduguri za ni. Ni kuwa na ce i, to wai mece Maiduguri ne?" Abdallah irin shegen nan ya ce, "Bank ne fa, wajen cire kuɗi." Khadija ta ce, "Kai baka sani ba ma ashe, wajen saida lemo ne, mu je mu sha lemon mu a can." Wanda suke motar ana jin hirarsu, kowa yana mamaki. To su ba su yi kama da mahaukata ba kuma suna ji aka ce a kawo kuɗin mota. Sai Abdallah ya zaro 10,000 ya ba su. Sai suka yi tunanin su biyu ya biya wa har Khadija, dama ba ta da sisi. Suka ɗauki kuɗin mutum biyu suka ba shi ragowar kuɗinsa. Karɓa ya yi tare da maida aljihunsa, mota ta tashi suka fara tafiya. Ko minti 5 ba a yi ba Abdallah ya ja tsaki ya ce, "Kai mai mota, wai ba a zo ba ne har yanzu?" Kowa ya buɗe baki a motar. Khadija ta ce, "Aikin banza, tun ɗazu sai tafiya ake, ko kwana aka ce muku za mu yi a hanya?" Shiru aka yi ana mamakin anya kuwa masu hankali ne. Kwandasta ya ce, "Ya ke Hajiya, ko ba Borno State za ku ba ne?" Khadija ta ce, "Muna shiga uku muna lalashewa. An she maki Maiduguri ka ce ai to mu wallahi ba Borno State za mu je ba, Maiduguri za mu je wurin shan lemo." Dariya aka kwashe da ita. Abdallah ya ce, "Kai." Sai kwandasta ya ce, "Yauwa mai hankali, faɗa mana kai, ai Maiduguri kuka ce za ku je ko?" Abdallah ya ce, "Yes, bank ba, za mu cire kuɗi." Salati aka saki a motar. Direba ya ce, "Dalla ku ƙyale su, 'yan rainin hankali, suna ɓata mana lokaci, ga su lafiya da su amma sai wani raina mana hankali suke yi." Khadija ta ce, "Hai, ina za mu ga hankali naka har mu raina maka shi, aikin banza kana yi, kuma ka daina zagi namu." Tafiya aka ci gaba da yi har Khadija ta yi bacci, Abdallah ya yi bacci shi ma. Ba su sani ba suna farkawa ba gida gaba ba gida baya, dajin Allah. Amma Abdallah ya ce shi dole a nan za a sauke shi, an yi an yi ya haƙura, ya ce wallahi shi sauka zai, bai san inda za a kai shi ba. Khadija ta farka tana goge baki ta ce, "Ni ma ai wallahi a nan zan sauka, bin ka zan yi, ba zai yiwu a sace ni ba, to ai a sauke mu a nan."
Cewar Abdallah. Direba ya ce, "Kai, ba a zo ba fa, an kusa, ina za ku je a daji idan ba so kuke ku haɗu da 'yan ta'adda ba?" "Menene 'yan ta'adda?" Khadija ta tambaya. Abdallah ya bata amsa, "Criminals." Dole direba shi zatonsa raina masa hankali suke yi, mutane shar-shar da su, kalar kuɗi, 'yan masu kuɗi. Kawai ya tsaya a dajin gefen titi ya ce, "Ku sauka to." Khadija ta fara fita, Abdallah ya fita, sun manta ma da kayansu sai da kwandasto ya tuna ya ɗauko musu, suka ja motar suka yi gaba. Kayansu suka ɗauka tare da shigewa cikin dajin, gaba ɗaya suka yi ciki abinsu. Yunwa, ƙishirwa ta dame su. Ba abinci, Allah ya sa suka samu wata bishiyar mangwaro ta nuna jajir da su. Khadija ta ɗauki dutse tana jifa ta kasa, Abdallah ne ya dinga jifa sai da ya faɗo da guda wajen 10. Suka zauna ƙasan bishiyar suka shanye mangwaron, sannan a nan bacci ya sace su. Ko sallah ba su tunawa da ita. Abdallah cikin bacci ya koma jikin Khadija ya manne ba tare da ya sani ba. Suna bacci har wurin 10 PM. Dare yayi sosai suna ta bacci a dajin. Wani sanyi ake yi sosai wanda ya sa suka dunƙule wuri ɗaya tare da manne juna. Abdallah ƙamshi kawai yake yi ta ko'ina saboda shi bai daɗe yana galantoyi ba irin Khadija. Sai 11 PM Khadija ta fara farkawa, gaba ɗaya Abdallah ya danne ta. Rabinsa a jikinta yake. Sanyi ta ji mai tsanani ga duhun daji, ko'ina duhu. Tsoro ne ya kama ta ta ƙara maƙalewa a jikin Abdallah, sanadin hakan ya farka shi ma. Zaune ya miƙe, Khadija da sauri ta tashi ita ma tare da riƙe masa riga kar ya gudu ya bar ta. Sai lokacin ya tuna tare suke da wata, ba abin da ya fi damunsa irin ƙishirwa. Miƙewa suka yi a daren suna duba inda za su samu ruwa. Ga duhu suna ratsa dajin, Abdallah baya jin tsoro, Khadija ce ke jin tsoro. Kawai hannunta cikin nasa. Suna tafiya wasu mutane suka iske a dajin sun balka wuta suna jin ɗumi suna shaye-shaye. Kafin su ƙaraso mutanen suka miƙe da sandunansu tare da adda, da ganinsu ka san Fulanin daji ne. Wurinsu suka ƙarasa, su kansu sun yi mamakin ganin ɗan adam da dare haka a daji. Tsawa 'yan Fulanin dajin suka daka musu, "Kai, daga ina kuke, mutane ne ku?" Abdallah ya ce, "Ruwa muke nema," kawai abin da ya ce kenan. Torchlight ya sa tare da dallewa Khadija idonta ya ce, "Kai kai, aradu Ja'e, wannan ta yi irin tamu ce." Wanda aka yi kira da Ja'e ya miƙe yana washe baki. Haka sauran ma suka miƙe gaba ɗaya suna dariyar mugunta. Ɗaya a ciki shi ya fusgo hannun Khadija, kafin ya ɗauke hannunsa Abdallah ya warware shi da mari wanda sai da ya durƙushe a wajen. Mazan ne sun kai su 10 suka taso kansu da niyyar dukansu. Tun da guda ɗaya ya zo Abdallah ya shaƙi wuyansa ya faɗi sumamme, sai ragowar suka firgita da ƙarfi irin na Abdallah. Ko aljani ne sai suka kwashe da gudu gaba ɗayansu, wanda ya sume kaɗai aka bari. Sai da ya farfaɗo Abdallah ya ce, "Ruwa muke buƙata." Ba shiri ɗan Fulanin ya ce, "Rigarmu tana gaba da ɗan nisa, ku zo na raka ku, za ku samu ruwan a can." Khadija na hannun Abdallah ya riƙe ta suna tafiya a hankali har Allah ya kai su ƙatuwar rigar Fulanin da ke dajin. Riga ce mai kyan gaske, ta sha korayen ganyaye da kuma 'ya'yan itatuwa, sai ƙoramu ga su nan kyau ba a magana haɗe da ni'ima. Ba su ce gidan wani suke nema ba, wata rijiya kawai suka gani 'yan mata suna jan ruwa da guga a ciki. Direct wurin suka nufa, 'yan matan ganin kyau da cikar halitta irin na Abdallah tunaninsu aljanu ne ma, kawai sai suka jefar da gugan suka kwashe da gudu zuwa gidajensu. Wanda ya rako su Abdallah ma tuni ya yi tafiyarsa gida. Khadija ta san rijiya, suna jan ruwa da, Abdallah kuwa bai taɓa jan ruwa ba. Gugan ta sa ta janyo ruwan cikinsa, sai da ta fara miƙa masa ya tsaya yana kallo kafin daga bisani ya karɓa ya sha da yawan gaske. Ita ma ta sha suka ƙoshi sannan suka koma can bayan rigar jikin wata bukka suka zauna a wurin. Khadija ta kalli Abdallah ta ce, "Ya sunanka?" Abdallah ya tafi tunani sannan ya ce, "Ban sani ba ni ma." Khadija ta yi dariya ta ce, "Tab, kai wane irin mutum ne, ni kuwa sunana Abdallah." Ya yi murmushi ya ce, "Nice name." Khadija ta ce, "Ka samu suna ka sa wa kanka, ko ma wane iri ne." Abdallah ya faɗa tunanin Ba sunan da ya zo bakinsa sai Khadija. Ya ce, "Sunana Khadija." Sai ko suka kwashe da dariya. Khadija ta ce, "Ka iya zaɓen suna wallahi." Akwatunansu suka buɗe, babu bargo ba komai. Da ƙyar Khadija ta samo zanin atamfa guda biyu, ɗaya suka shimfiɗa a wajen, Abdallah ya kwanta a kai. Baki ta turo tare da cewa, "Kai Khadija, ka matsa gefe mana, ni ina zan kwanta?" Matsawa ya kaɗan ta samu ta kwanta a gefe, ita ma suka lulluɓe kansu da guda ɗaya zanin. Haka bacci ya kwashe su har rana ta fito ba su sani ba. Sai lokacin suka farka suna manne da juna. Zare ido suka fara yi ganin shanu da mutane a kansu ana ta kallon su kamar wani sabon watan Ramadan, manya da yara. Tsaki Abdallah ya ja tare da miƙewa yana jan akwatinsa. Ya nufi wurin wani ƙaton kogi mai kyau, ruwansa garai-garai yana wucewa kamar nutsatstse. Ya ɗauko brush da toothpaste, ya yi brush sosai har da ɗauko sabulu ya wanke kansa, fuskarsa da hannu da ƙafa ya shafa mai sai da ya gama duk abin da zai yi. Sai kallonsu ake yi ana cewa Turawa ne suka zo. Khadija ma can ta nufa da nata kayan ita ma ta yi har brush. Fitsari za ta yi ta rasa yanda za ta yi, ga mutane maza da mata, yara da manya. Abdallah ne ya tsaya a bayanta ya ce, "Na kare ki, ki yi fitsarin." Tana tsugunawa ta saki faya sha take tsula fitsari a gefen kogi. Abdallah ya saki dariya ya ce, "Ki yi a hankali mana." Banza ta yi da shi kawai sai da ta gama ta yi tsarki komai sun yi har alwala suka koma gefe tare da tayar da sallah. Ba su yi ta jiya ba, Khadija raka'a ɗaya ta yi tal ta yi sallama, Abdallah kuwa raka'a uku ya yi abinsa ya idar. Fulanin da ke yankin ba Musulmi ba ne sam, ko Hausa ba wani ji suke yi ba sai kaɗan-kaɗan, jahilai ne a yankin gaba ɗaya. Wani saurayi kyakkyawa da shi ya ga Khadija ta burge shi ya ji yana son ta. Da gudu ya koma wurin shanunsu tare da tatso mata madara cikin ƙaton ƙoƙo ya kawo mata, ai kuwa ta fara washe baki. Abdallah ya kalle ta sai ya ji haushi tana yi wa wani dariya, duk da bai san ta ba sai ya ji kishinta wanda shi baya iya gane menene. Ƙoƙon madarar ya ƙwace tare da jifa da shi gaba ɗaya har madarar suka tarwatse. Khadija ta ce, "Zan fa sha, ina so, yunwa nake ji." Fuska ba rahama Abdallah ya ce, "Ba za a sha ba." Ya fusgi hannunta suka tafi cikin rigar. Mutanen suna bin su a baya har cikin rigar. Shugaban yankin ne ya tare su a hanya ya ce, "Kai, ina za ku je? Ku su waye, ya sunanku? Za ku shigo mana gari?" Abdallah cikin mutanen nan ya ce, "Sunana Khadija." Khadija kuma ta ce, "Ni kuma sunana Abdallah." Ba shiri sarkin garin ya buɗe baki tare da cewa, "Kai yaro, Khadija sunan mace ne na musulmi. Kar fa ku raina mana hankali, ga ku 'yan gayu kalar kuɗi sannan 'yan birni amma za ku raina mana hankali. Ko cirani kuka zo?" Khadija ta ce, "Na rantse sunana Abdallah shi kuma Khadija. Mu ba ruwanku da mu, mu a daji za mu zauna, ba mu ce kowa ya riƙe mu ba." Dariya mutanen suka kece da ita. Wani ya ce, "Ai yanzu ba a yarda da baƙo ko mahaukaci ne saboda rayuwa, bare ku ga ku masu kuɗi ku zauna a daji, muka sani ko wani mummunan abin ya kawo ku nan. Har da wani cewa wai sunanka Khadija saboda rainin hankali." Khadija da ke tsaye ta ce, "To kar ku yarda ɗin, an ce neman taimakon ku muke yi, a daji za mu zauna. Ai daji na Allah ne." Sarkin ya ce, "Ke daga ji ma yaren kudu ce ke, sabon musulunta ce ke ko? Tubabbiya ce ke." Tsaki Khadija ta ja suka yi tafiyarsu tare da barin mutanen nan a tsaye ƙiƙam. Mami suna murnar ɓacewar Khadija tare da Humaira da su Afra har ma da dangin Mami. Duk tunanin Mami Abdallah fushi yake yi da Humaira, shi ne ya ƙi zuwa family house ya gaida Mami. Suna zaune a falo Mami ta ce, "Zai zo ya same ni, ki kwantar da hankalinki. Humaira, Abdallah dole sai kin koma gidansa a matsayin mata." Ana zaune ganin Abdallah a gidansa daban babu wanda ya zaton ɓacewa ya yi. Wayoyinsa duk suna gida a cikin motarsa. Ana haka har aka kwashe sati ɗaya, daga nan Baba ya fara zargin akwai matsala.
Dan Abdallah baya kwana 2 bai zo gida ya gaisa da dangi 'yan uwa ba, ko a waya sai ya nemi Baba, amma gashi yanzu Baba yau kwana 3 yana kiransa, tana shiga ba a ɗagawa. Har cajin ya ƙare wayoyin suka kashe kansu a mota. Har gidan Abdallah Baba ya zo bincike, masu gadi suka bashi labarin tun fitar Abdallah exactly irin yadda Khadija ta yi. Baba bai sanarwa kowa ba sai da ya gama iya bincikensa ko ina da ya kamata babu labarin Abdallah. Sannan ya wuce ya sanarwa Mami da friend na Abdallah saboda a tsananta bincike. Report suka yi wurin 'yan sanda da komai. Ana bincike, Mami sai da ta yi jinyar kwana 3 sannan ta farfaɗo ta je wurin 'yan sanda ta turo a kama Baba. Wai shi ne ya kashe mata yaro ko ya sace mata yaro. Baba har da kuka, Mama da su Mary ma haka. Suna ji suna gani aka tasa ƙeyar Baba za a kulle shi sannan a ci gaba da bincike. Humaira da su Afra har da kuka. Ita kam Humaira ganin irin dukiyar Mami ya sa ta gyara wurin zama a wajen Mami, tana so ta san ya za ta yi ta yashe dukiyar ta zama mallakinta. To masu sauraro, ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Taku har kullum Fatima 'yar Gata.